Kwanakin nan na ji wani wawa daga cikin wawayenmu da suke hawa social media, wai an gayyato Masussuka zai zo Nijar. Daga cikin mutanen kirki suna cewa kar ya zo. Muna roƙon ƙasanmu da shugabanninmu kar su ba shi damar zuwa. Suna
Masu ƙarya suna na sauran ƙasashe, wai buwa nake yi masu cikin mafarki kawai sai su riƙa yin mafarkin gani nan zan zo ƙasarsu. Billahi lazi. Kwanan nan.
Saboda suna kishin sunna, suna ganin duk mutum da ke taɓa sunna yana ƙaryata ta, bai dace bai zamanto abin gayyata, balle har ya zo ƙasar koyi shirme da kame kame. Wai suna ganin cewa kowa na da 'yanci, eh, kowa na da 'yancin yi abin da yake so. Don haka masu masussuka za su iya gayyato kayansu yadda wane iya gayyato kayansa, yadda wane kowa ya gayyato nasa. Kaga wannan an ci kwakwalansu da tunanin banza doyi. Kunan kuke gayi da an taɓa Nijar ku shiga social media ku yi ta kama kame ciki. An taɓa Nijar, an yi kaza. Dukkan ku da masu cewa a gayyato shi da masu cewa kar a gayyato shi, da wani ya zagi Nijar daga cikin 'yan Najeriya kun fito kun fara ihu kenan. An taɓa Nijar, an taɓa kakakku, an taɓa uwarku. Amma za a taɓa hadisin manzon Allah ba ku da damuwa a kai. Nijar ta hiya maka sunan manzon Allah, sakare mahaukaci. Masussuka waye masussuka? Masussukan da ke karyata hadisan manzon Allah gaba ɗaya. Waye 'yan Nijar sun raba biyu, wasu na ci a gayyato shi saboda ana da inci. 'Yan Qur'aniyun akwai su Nijar, ina unhwanin su masu karyata sunnan manzon Allah? Ina unhwanin su wanda annabi baya da kima a cikin zukatansu? Sun yarda su fasarta Qur'ani abi, amma ba su yarda da fasarar manzon Allah ba. Wannan mutane ne. Dan Qur'aniyuna kafiri ne, arni ne, zindiki ne. In ya mutu ba a mishi sallah, ba a sa mishi likafani, ba a binne shi makabartar musulmi. Ina mu ina so ka ji wannan da kyau. Mu za muku gaya muku gaskiya ko da ya saba ma kundin koma wane ne. Mun zamana ne don mu gaya muku gaskiya, bayyana muku abin da yake hakika, ya burge ku kar ya burge ku, ku ji daɗin shi kar ku ji daɗin shi, sai mun gaya muku shi. In dai muna da rai, duk in muka ga ƙarya sai mun fasa ta, mun fasa mai kanta, kuma bayyana gaskiya ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi. Don haka demokarasi da tsarin ta kafirci ne, arnanci ne, abu ne da aka ƙirƙiro don ya raba kan musulmi. Ƙasa guda Nijar a ce farti shidda ko bakwai, wanda Turai ma da suka hi kowa la'ana da iya shege farti biyu ce. Ko a karkasa ku, dama kun karkasa, kuma a karkasa ku gida takwas da tutoci kala-kala. Kuma ragororin na kuma da suke yawo da sunan farfagandan farti mafi yawansu 'yan iska ne. Daga mashayi sai kwartaye sai 'yan iska ne. Ɗaiɗaikunsu ne mutanen kirki wanda ba sa sha, wai su ne mutanen kirki, amma wurin ƙarya sun yi kowa fat. A siyasa in kana so kai fite cikinta sai ka zama mugun makareci munafiki. To ga su ne mutanen alkhairi. Shi yasa mutane su san addininsu, su kiyaye addininsu. In kuka mutu shine za a tambaye ku akai. Yau in na mutu, abinda Allah zai tambaye ni, ya sa a tambaye ni cikin kabari, addininka, musuluncinka, annabinka. Dole ka san wannan. Banda wannan ba wani abin da za a tambaye ka. In ka san addininka, ka karance shi, ka bi sunnan annabi, ka karanci tauhidi da aqida, ka san su kana aiki da su, zaka ba da amsa. Ba wai mas'alar bari ka har da ce bane ba, irin wata ran da aka yi ƙasar Chadi, annoba ta zo tana ta mamaye mutane, ana ta mutuwa gaban jama'a, wanga ya mutu nan, ana ta kai kabarai, kowa ɗauke da wa iza matal abud ana karantawa. Ta zama dole wai da ka mutu a tambaye ka ka ba da. Wai ga maka haka nan ne. Ay yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mutanen da ke da imani su kaɗai za su iya bada amsa. Mutanen da ke da gaskiya suka san addini suka tsare sana da kishin shi, wallahi su za su iya bada amsa. In ba haka ba, ba ka iya bada amsa sai in Allah ya ƙwace ka. Allah ya samu dace. Nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Amma ku faɗa Allah ya samu tare lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kawai wani malami shugaban masu ƙarya sunna na Nijar kawai ya fito ya ce wai Ina nan na ce zan zo Nijar, saboda haka hukuma ta yi ƙoƙari ta hana ni. Kuma a duniya ni ban taɓa tuno ma zuwa Nijar a wannan tsakanin ba, sam sam sam.
Ga aikin da ke gaban ka.
Ga aikin da ke gabana na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Kuma daga cikin 'yan farfaganda su waɗanda suke fitowa suna cewa a hana Yahaya masu ka zuwa Nijar, na tabbata cikin su akwai wanda ba a yi makaciya ba sanda nake zuwa Nijar, tunda na kai shekara 30 ina zuwa Nijar.
Ƙwarai ko.
Sani Abacha shugaban ƙasa sadda ya rasu, ina Nijar na je wa'azi.
Ƙwarai ko.
Ina can aka gaya mana cewa Sani Abacha ya rasu, kuma 98 bana shekara 28. Duk jihar da ke akwai Nijar, jihohi takwas ɗin nan, ba inda ban je na wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayansu. Kuma dokoki nake bi na ƙasa, na tsarin ƙasa, duk inda na je. Mu abin da ke zanne da mu a nan Najeriya ma lafiya, kaga duk yadda za a kulla mana sharri an gaza, shine bin dokar ƙasa. Ba ta inda za ka bi kai mana sharri.
Gaskiya ne.
Saboda mun yarda da tsarin mulki na ƙasa, mun yarda da dokoki. Saboda haka dokokin ƙasarmu muna biyayya inda ma muke da yanci na aka haihe mu, balle kuma mu tsallaka ƙasar wasu, dole mu bi dokokinsu da tsarinsu. Saboda haka ni ne wani karatu mai taken Hassan bai faɗa da Husaini, na yi shi akan alaƙar Najeriya da Nijar. Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Kuma duk wanda suka fito suna farfaganda cewa wai zan je Nijar ɗin nan wai hana ni, na yi imani ba wanda ya kai ni gata a Nijar.
Gaskiya ne.
Kaf ɗinsu. Sunan dai suna 'yan Nijar, amma gata a Nijar wallahi ba su kai ni ba. Ni na yi imani da Allah akan haka.
Gaskiya ne.
Don haka ku kwantar da hankalinku, wallahi ina ga a mafarki ne da sun rumtse da sai su yi mafarkin gani nan na taho, gani nan na zo zan masu ritaya. Wallahi ku yi haƙuri, ban ma riya magana zuwa Nijar ba. Amma kaga zuwa Nijar yau ɗin nan, in na riya zuwa Nijar a raina, billahi azimi a yau zan cike ka'idojin duka, gobe nan za ka gani Nijar.
Ƙwarai ko.
Kai da kake wannan babatun ko sani ba kai, sai dai ka gani ma ina wa'azi a can. Duk gidajen rediyon da ka sani Nijar ba wanda ban wa'azi ba. Tun daga gidan rediyon Tenere da Tambara da Sarauniya da gidan rediyon da ake ce ma Duniya da Amfani, ba wani gidan rediyon da ban je na program a can ba. Kuma ga bidiyon nan suna ta yawo.
Ƙwarai ko.
Saboda haka waɗannan kawai tsorata ne suka yi. Kuma ku kwantar da hankalinku. Magana zuwa Nijar in ne niyya zan zo, amma yanzu ko magana su suka kirkira cewa fa zan zo, kuma suka kirkira cewa an hana ni haka nan. Kai, dogare shi mai kare suna sharri kawai abincin shi ne.
Ƙwarai Haka yake.
Tunda huɗu ba musamman babban malami hoyi a masallaci, bari ku ji huɗu wanda ya huɗu ba ya ce ina nan zan zo, ku zauna ku ji da Allah.
Mun samu labari ne a jiya akwai wani malami, ba al'adamu bace a huɗu ba an mu kawo sunan wani malami, waɗanda suke wannan aƙida fasida mai halakar da mutane, zai zo ya mai zai shiga wa'azi. Ya yi gwagwarmaya da 'yan sunna a Kano, sun fatattake shi, yake so ya shigo Nijar, wanda ake ce ma masussuka. Ya fita daga hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mugun hanyar da ya shiga shi yasa an muka kawo sunan shi a cikin huɗu ba. Saboda haka muke kira da babban murya da duk wanda zai iya ko ya gaya ma gwamnati wannan malami idan ya shigo Nijar to a zamna a yi mukabala da shi ko kal a bashi dama. Zai batar da mutane. Yana zamne zai batar da mutane, ya dinga sa ma mutane mugun ra'ayi ta ƙin bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Allah ku riba dattijo irin wannan wai zan naki shirya ƙarya. Yanzu dan Allah ina ne aka je aka yi abun ga kara da mutanen Kano suka fatattake ni, na ga abun.
Ƙwarai ko.
To ni abin da nake so yanzu, sakatanga ka tare social media kan wa'azin nan ya shiga Nijar.
Bai yiwuwa.
A yanzu ba dan kun kiɗime ba, da ka shiga ƙasa da kakka shiga duk ɗaya ne, komai a social media yanzu ake jin shi. Kai ya aka ka sani? Ya kai ka san abin da nake karantarwa, tambayar da nake ma, ta ina ka sani? To kana tsammanin duk saura su kuma ba su sani ba, kuma ƙarya me za ta yi maka? Haka kawai ka shirya cewa zan je Nijar, kuma ni ban ce zan je ba, kuma ku tsara ma 'yan social media ku ba su ku ce wai a faɗi cewa ina nan tahi, sannan kuma daga baya a faɗi cewa an hana ni, kuma duk ƙarya fa. To daga takarda hana wai mana ka ce gashi ga takarda ga hukuma wadda ta ce ta hana.
Ƙwarai ko.
Daga takardai babu, tunda ni ban ma riyo zuwan ba kwata kwata, wala ban san da aka yi ma suka tuno wannan abun ba, hakan nan kawai suka shirya. To ina fata na farko akwai yan uwa sosai na ƙasar Nijar, su ma sun fito sun yi bayanai, sun faɗi ra'ayoyi, Allah sassaka musu da alkhairi. Suka ce su suna da yanci, kuma ni na yi imani masu ƙarya sunna, ina tabbatar maka ba su yi rabin mu mabiya Alƙur'ani a Nijar ba. Ina tabbatar maka wannan magana, ko abin da kuka fi mu kawai wannan farfagandar da surutu da tada zanne tsaye, amma in dai tsantsan mutane ne, in tabbatar maka a Nijar din ma mun fi yawa.
Gaskiya ne.
Tunda ai duk mu Muhammadawa ne gaba ɗaya. To masu ƙarya suna nawa kuke can? Saboda Saboda haka duk sanda muka tashi zuwa, yanda kowane malami yake zuwa, in mun yi niyya za mu cika duk ka'idoji, mu bi dokar ƙasa, mu je mu yi abin da ya kai mu kamar yadda muka saba zuwa tun shekara 30 da ta wuce. Mu je mu yi lafiya, mu dawo lafiya, mu yi zumunci tsakaninmu da su. Haka muke yi. Don haka in mun tashi zuwa za mu je, amma yanzu koriyo abin ba mu yi ba, domin ina da baki. In zan je, ai anan nake sanarwa in zan je wata ƙasa. In ba ku ga na sanar ba, za ku ga Alhaji Suleiman mai tafsiri ya sanar. To ina aka ga sanarwa ta? Tana ina? Ina kuma sanarwa Alhaji Suleiman mai tafsiri? Babu. Kuka kirkira abun ku, kuka ce za a je, kuma kuka ce an hana. Haka nan. Ai Allah ya sauke. Allah rama.
Alhaji.
To bari mu gangara mu taɓa waɗanda ke layi. Mu taɓa mutum ɗaya wanda ke layi, sannan kai kuma sai mu taɓa ka kai ma.
To.
Ina ga saƙonni.